Akwai wata maganar da kake faɗa wanda muke ƙara jin daɗin ta, kace duk abin da Allah ya ba wa mutum, idan Allah ya ba wa mutum Ƙur'ani bai gamsu a mishi arziki ba, duk abin da aka ba shi a ban ƙasa ba zai taɓa ganin wannan abu a matsayin arziki ba.
Wacce ce?
A nan gaɓar ya Sheikh, shi Alƙur'ani ashe arziki ne, kuma ya mutum yake jin shi?
Masha Allah, kai nake so zaka ba kanka amsa da kanka, ɗan Gombe.
Na'am ya Sheikh.
Ɗan tambaye ka.
Allah sa na iya amsawa.
Wane ne yake da girma fiye da kowa?
Allah.
Allah. Wace halitta ce tafi daraja fiye da kowace?
A cikin halittu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Shin kana tsammanin za a bashi littafin da kuma wani ya fi shi?
Babu. Ba zai yiwu.
Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai rayu da mu har ƙarshen duniya ba.
Tabbas.
Innaka mayyitun wa innahum mayyitun.
Innahum
Wannan Allah da yake da girman kuma yana da rahama.
Gaskiya ne.
Kuma yana so rahaman nan ta zo mun ta zo maka.
Gaskiya ne.
Hanyar da ya bi wurin tabbatar da wannan rahaman shine littafin Allah. So saboda haka duk in mutum ya san Allah, ya san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba shi da zaɓi bayan kaɗaita Allah da bauta, kaɗaita Annabi sallallahu alaihi wasallam da biyayya ba tare da haɗa biyayyan shi da na wani ba, bai da na uku fiye da riko da littafin da ya zo da shi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Allahu akbar.
To saboda haka wato daga cikin ni'ima, Malam Mika'il, da Allah ya sofa a dabbobi zai yi mu muna tafiya.
Na'am ya Sheikh. Allahu akbar.
Ka duba dabba, ko zani ba ta iya ɗaura.
Hasbunallah.
Dabba ta yi fitsari a kan hanya, za ta haihu a kan hanya, za ta kwanta a kan najasa, ba ta da wani abu da ke nuna ƙima a tare da ita. Amma mu sai ba mu hankali, ya zo kuma ya ba mu musulunci.
Allahu akbar. Alhamdulillah.
To duk wanda aka yi ma wannan ni'imar ya yi butulci wa Allah, to ba kuma ni'imar da za a ba shi ya gode.
Tabbas.
Saboda mene? Alƙur'anin nan ka duba ka ga yadda duk wata ibada a duniya fa da mutum ya mutu ta tsaya.
Allahu
A lahira babu ibada, amma kuma an zaɓi Alƙur'ani ya zamto abin karanta ɗaukaka darajan bawa. To idan har Allah subhanahu wata'ala zai wannan, kuma shine mai azurtawa, shine mai rayuwa gaba ɗaya, me kake tsammani? Wato in gaya maka wani abu.
Na'am ya Sheikh.
Ni fa na ƙara gane hatsarin sakaci da Alƙur'ani ne a cikin Alƙur'anin.
Kamar ya kenan?
Ka Yawwa, ka je Suratul Furqan. Allah subhanahu wata'ala ya kawo labarin mutanen da a ran alƙiyama Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi zai kai ƙaran su gaban Allah.
Wa qala rasul ya
Wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura.
Na neman tsarin Allah.
Ya Rabb. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai je gaban Allah ce, ya Allah, ga wane da wane da wane duk an gargado, an tattaro, an koro wanda ba sa riko da Alƙur'ani. Me riko da Ƙur'ani? Karanta shi, haddan shi, tadabburin ayoyinsa, koyansa, koyar da shi, imani da duk abin da ya zo da shi.
A karatun da muka yi jiya ka kawo.
Barin kai kai ka.
Na'am.
Idan aka je nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo ya ce, ya Allah, ga waɗanda suka guje ma Ƙur'ani. To abin da kawai nake so mu tadabburi a nan, Malam Mika'il, me kake tsammanin mutumin da annabi ne kai ƙaran shi kotun Allah?
Ya Sheikh. Subhanallah.
Yana da wani lauya da zai tsaya mai?
Ko kotun duniya ba.
To kaga wannan tashi hankali ne ko? To sai kuma kai tunani na biyu da zai baka gamsuwa ka zabura kai riko da Ƙur'ani, shine wanda kuma ba a kai ƙaran shi ba, shi kuma ina yake? Yana cikin rahama. So kaga wannan ba ƙaramin abu.